Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda a ƙasar Najeriya za ku ji yadda cece-kuce ɓarke a yanzu haka, domin babu shakka hukumar ko in ce ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi wa wato 'yan ƙasar bayani game da wato yadda take ganin ya kamata 'yan ƙasar ta Najeriya baki ɗaya su yi bore da wato hanyar sadarwa baki ɗaya. Musamman babu shakka kasancewa a satin nan abin da aka wance a kwanakin nan guda biyu, abin da ake ta cece-kuce akan wato ƙarin kuɗin data da kuma wato ƙarin kuɗin kira wanda wato kamfanin MTN da kuma wato Airtel suka yi a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Sai dai 'yan ƙasar ta Najeriya suna ganin da me za su ji, musamman yadda ake ci gaba da wato matsatsi akan wato rayuwar da ake ciki a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Idan kuwa muka je wato yankin Isra'ila akan batun wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato batu akan wato mayaƙan wato Hamas, wanda yanzu haka wato a jibi ne wato wa'adi yake shirin wato ƙarewa tsakanin wato wa'adin da wato Netanyahu ya bawa wato ƙungiyar Hamas na ganin wato ta saki dukkan Falasɗinawan da ke hannunta. Idan ba haka ba to fa babu shakka yarjejeniyar da aka ƙulla na zaman lafiya za a warware ta domin ci gaba da kai wato munanan hare-hare a yankin na Gaza wanda Isra'ilan ke yi a lokacin da ake faɗa tsakanin wato Isra'ilan da kuma wato Falasɗinawa. A ƙasar Amurka ma batu ne akan wato shugaba Trump, wanda kawo har yanzu ke ci gaba da jaddada wato ƙudurinsa da kuma wato martani wanda yake mayarwa da ƙungiyar Hamas tun kafin wato kalamin shugaba Netanyahu game da wato ƙungiyar Hamas, wanda yanzu haka Trump kasancewa babban burinsa shine wato kwashe dukkan wani baƙin haure da ke wato ƙasar Amurka domin wato barin ƙasar, da kuma wato batu na Trump na wato kwashe Falasɗinawa daga yankin Gaza baki ɗayansu don wato sake gina wato yankin. Duk da wato Trump ɗin yana so wato yankin Gaza ya koma ƙarƙashinsa, wanda hakan wato irin ƙasashen Masar da kuma sauransu suke ganin cewa wannan batu fa ba zai taɓa yiwuwa da Trump ya zo da shi ba. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na daren yau. Kada idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Sai dai mai sauraro, a wato ƙasar ta Najeriya kasancewa a kodayaushe wato batu na ci gaba da rincaɓewa, duk da wato shugabannin Najeriya, musamman idan muka duba kan taɓarɓarewar tsaro wanda a kafatanin ƙasar ake fuskanta, wanda kuma kodayaushe shugabannin ƙasar suna bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen sun inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Inda su kuwa talakawan ƙasar a kodayaushe ke ci gaba da kokawa akan wato ganin gazawar wato shugabannin na ganin wato sun inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka kasancewa Najeriya tana fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, duk da shugabannin na iya bakin ƙoƙarinsu, musamman a wasu jihohin irin su jihar Katsina da kuma wato jihar wato Kaduna da kuma Zamfara, wanda babu shakka waɗannan jihohi a kafatanin ƙasar ta Najeriya sun fi fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. A ƙasar Amurka ma dai duk mun kama irin abubuwan da ke ci gaba da wakana, wanda babu shakka a ƙasar Amurka kawo har yanzu wato shugaba Trump na ganin cewa shi ne zai yi wa wato ƙasar ayyukan da wato Ba a taɓa tunanin wato wani shugaba zai masu ba, wanda ka san cewa muradan Trump na wannan ƙuduri nashi na wannan mulki na biyu na da tsauri, tun daga kan wato kwashe baƙin haure da shugaba Trump ɗin ke ci gaba da yi a wannan lokaci. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da wato irin abubuwan da ke faruwa? Wanda babu shakka mai sauraro, a nan muka kama ƙarshen wannan rahoto namu, wanda idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.